Assalamu alaikum ‘yan uwa masu sauraro, barkanmu da sake haɗuwa da ku a wannan shiri na labarai da nazari daga ƙasashen duniya kamar irin su Nijar. A yau muna kawo muku wani muhimmin labari daga ƙasar ta Nijar, da ƙungiyar Islamic State Sahel Province ta ɗauki nauyin harin da aka kai a filin jirgin sama a babban sansanin soji a Niamey. Wannan hari ya girgiza ƙasar da yankin baki ɗaya. Sannan masu sauraron mu, idan kuna tare da mu, ku kasance tare da mu domin ku saurari cikakken bayani akan wannan hari. A wani hari da aka kai na 'yan ta'adda daga ƙungiyar IS Sahel Province, sun yi amfani da makamai masu ƙarfi da fashe-fashe wajen kai hari a babban filin jirgin sama da sansanin soji a Niamey, babban birnin ƙasar ta Nijar. Hotunan da aka saki sun nuna yadda 'yan ta'adda suka yi yawo cikin filin jirgi da makamai a hannunsu, suna harbe-harbe da tashin bam. Wannan lamari ya jefa birnin cikin yanayi da tashin hankali da firgici. Bayan wannan hari, an samu raunuka da dama a tsakanin sojoji, yayin da aka samu lalacewar wasu jiragen kasuwanci da ke filin jirgin. Gwamnatin ƙasar ta Nijar ta tabbatar da cewa sojojin ƙasar sun yi iya ƙoƙarinsu wajen daƙile hari da kuma kama wasu daga cikin 'yan ta'addan. Masana akan harkokin tsaro na ganin wannan hari na nufin ƙungiyar IS tana ƙoƙarin tayar da zaune tsaye da kuma nuna ƙarfinta a yankin Sahel, musamman bayan juyin mulki da ya faru a shekara ta 2023. Hakan na nuni da yadda barazanar tsaro ke ƙaruwa a yankin kuma yana jefa rayuwar jama'a cikin haɗari. Gwamnatin ta Nijar ta yi wa duniya alƙawarin ƙarfafa tsaro da kuma tabbatar da zaman lafiya. Haka zalika, ƙungiyoyi da ƙasashen duniya, musamman Tarayyar Afirka AU, sun yi Allah wadai da wannan hari kuma suna nuna goyon baya da gwamnatin Nijar wajen yaƙar ta'addanci. Wannan hari ya ƙara bayyana yadda yankin Sahel ke cikin mawuyacin hali na tsaro, inda ƙasashe kamar Mali, Burkina Faso da Chadi ke fama da matsaloli iri ɗaya. Har ila yau, wannan ya nuna buƙatar ƙarin haɗin kai da tsare-tsaren tsaro tsakanin ƙasashen yankin. Tambayar da ke gaba ita ce, shin gwamnati da sojojin Nijar za su iya daƙile wannan sabon ƙalubalen, ko kuma wannan hari zai jawo ƙarin matakan tsaro daga ƙungiyoyi na duniya baki ɗaya? Za mu ci gaba da bibiyar lamarin tare da kawo muku sabbin labarai. A ƙarshen wannan hari, IS ta ɗauki nauyi ƙara nuna irin barazanar tsaro da ke addabar Nijar da yankin Sahel gaba ɗaya. Mu ci gaba da yin addu'a da fatan za a samu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Ku kasance tare da mu a shirye-shiryenmu nan gaba. Kada ku manta ku yi subscribing da sharing, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Sai an jima.